Kamar da kuka gani, muna tare da Honorable Adamu Alasan Ataye, super tsohon kansila wanda ya yi abin a zo a gani a yankinmu na Sabon Gari. Shine wakilin mai girma Honorable Babangida Abdullahi Zannan Damɓa, wanda zai kaddamar da wannan kayayyaki a nan Federal Medical Center Gusau. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka dai.
Na'am.
Assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya bayani, na zo a madadin wanda ya ɗauki nauyin wannan kyaututtuka zuwa ga mata masu haihuwa, Honorable Engineer Babangida Abdullahi Zannan Damɓa, Bagajin Gusau. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri. Allah ka yawaita mana ire-iren su. Wannan aiki ne mai kyau insha Allah. Na zo a madadin shi, za a kaddamar da wannan kaya zuwa ga ainihin mata guda 50 a masu, kamar yadda na ce tun farko, waɗanda suka haihu ko kuma suna suke gab da haihuwa ko? To insha Allah, to Allah ya taimaka. Wannan ƙungiya kuma kun zo da abu mai kyau. Kuma Allah ka taimaka, Allah ya taimaki ƙungiyar ku, Allah ya taimaki jihar Zamfara gaba ɗaya. Duk matsalolin da muke ciki Allah ka yi mana maganin su. Insha Allah.
Assalamu alaikum rahmatullah. Jama'a, kamar da kuka gani, yau muna asibitin Federal Medical Center Gusau. Tallafi ne wanda muka kawo zuwa ga mata waɗanda suka haihu da waɗanda suka kusa haihuwa da waɗanda suke da matsala ta haihuwa, wadda Honorable Babangida Abdullahi Zannan Damɓa ya ɗauki nauyi a asibitocin jihar Zamfara da Gusau da kewaye. Yau Allah ya kawo mu a asibitin gwamnatin tarayya. Mun zo za mu raba wannan tallafi na mace 50 kamar yadda kuka gani. Yanzu mun hito da kayan ne mu raba kayan kamar yadda muka saba. Kada ku mance, wanda ya ɗauki nauyin wannan program namu a wannan Abdullahi Zannan Damɓa, Bagacin Gusau, wanda yake shine shugaba jagora na jam'iyyar APC ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. So muna son nan da 'yan mintuna za mu shiga cikin wuri mu gabatar da kayan kamar yadda aka saba. Mun gode.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya ba mu iko da dama na halatta wannan babbar asibiti tamu FMC Gusau domin kaddamar da program ɗin wannan ƙungiya tamu mai albarka APC Central Zamfara Network, wadda take ta yadda ake ƙarƙashin Honorable Engineer Babangida Abdullahi Zannan Damɓa, shine fagacin Gusau, shine uba ga wannan ƙungiya. Kuma alhamdulillahi, cikin ƙuduranshi da alhairanshi ne na tallafa ma mata iyaye akan abin da ya shafi harkar lahiya, musamman cikin tausayin shi na rage ma mata matsaloli na rashe-rashe wurin haihuwa, ya ba da wannan kulawa ta ba da wannan tallahi ga mata waɗanda suke gab da haihuwa ko kuma waɗanda suke haihu. Saboda ita rayuwa, duk yadda abu yake, yana da amfanu ga wanda ka taimaka, ko ya yi ƙarfin abu ko kuma bai kai shi ba. To wannan dalili ne yasa wannan mai girma shugaba namu ya ba da dama a tallafa ma mata masu wannan lalura mabukata da wannan kyauta ta kayan haihuwa. Muna fatar insha Allah za mu yi lafiya mu ƙare lafiya. Assalamu alaikum.
On behalf of Metron, good morning. On behalf of Engineer Babangida Abdullahi Zannan Damɓa, Fagacin Gusau, we are distributing this to the women who are had delivered or are yet to deliver. Thank you very much. Thank you. Okay. To a madadin mai girma injiniya Babangida Zannan Damɓa, muna gabatar da wayannan kayan haihuwa ga mata wayanda suka haihu da kuma wayanda ke gab da haihuwa insha Allah. To Allah ya taimaka. Mun gode. Thank you very much. Thank you. So thank you. Babangida. Inji Babangida.
Babangida Abdullahi.
Ai. Eh.
Ita ce wadda aka haɗu da
To.
Ba duka wankan ka ba na can kure sun yi.
Gashi nan.
UZ Online TV. UZ Online TV. UZ Online TV. UZ Online. UZ Online TV, tashar kowa da kowa domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa.